Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 20 ga watan Muharram, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. 26 ga watan Yuni shekara ta 2023, 26 ga watan Yulin shekara ta 2024, kwana tashi, kwana 365 da ƙasar mu ta tsinci kanta cikin mawuyacin hali na gaba kura baya sayaki, sakamakon ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da mai ɗakin shi da ake yi ba bisa ka'ida ba, a dalilin wani karan aikin da wasu ƙwarorin mutane suka kitsa domin biyan buƙatar kansu, abin da ya yi sanadiyar taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko baya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, akwai da dama daga cikin ma'abuta demokaradiyya da ke ci gaba da kasancewa garkame a gidan jan yari daban-daban, wasu kuma aka cilasta musu barin ƙasa domin neman mafakar siyasa. Daga cikin waɗanda wannan al'amari ya shafa akwai mayya-mayyan shika-shikai a cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, wacce ita ce aka yi ikirarin cewa an yi mata juyin mulki. Waɗannan mutane su ne suka ciru suka ƙullu, suka sadaukar da rayuwarsu, suka ba da ƙarfi da lokacinsu tun lokacin ƙurciyarsu kawo yanzu, ba don komi ba sai don ganin cewa ita wannan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ta girku, ta sami gindin zama a sassa daban-daban na ƙasarmu, har abin ya kai ga ƙasashen waje. Da farko akwai shugaba Muhammad Bazoum, akwai shugaban jam'iyyar Alhaji Foumakoye Gado, akwai Hassoumi Massaoudou, akwai Hamma Sule, akwai Kalla Mutari, akwai Ouhoumoudou Mahamadou, akwai Alkache Alhada da dai sauransu. Illahirin waɗannan mutane da muka zana sun rayu tare, wasu ma sun girma tare, sun ciri sun kullu don ganin cewa ita wannan jam'iyya ta sami gindin zama. To amma abin da ke gaban mamaki shine ɗaya daga cikinsu da ake ganin cewa ba yiwuwa a yi ambaton jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ba tare da an kawo sunan shi ba, shine Issoufou Mahamadou, wanda zancen nan da ake hankalin shi kwance, lahiyar shi lahe, yana zuwa yana dawowa, alhali waɗannan abokan gwagwarmaya nashi suna ci gaba da kasancewa garkama a gidajen yari daban-daban, wasu kuma an cilasta musu yin gudun hijira ta hanyar neman mafakar siyasa. Abin da ke a matsayin ayar tambaya, shin kaka aka yi mutane irin su shugaba Muhammad Bazoum da su Hassoumi Massaoudou, su Foumakoye Gado, wasu sun wace, wasu kuma suna garkama a gidan kaso, ba batu ba labari, amma kuma abokinsu na sama da shekara 33 yana zamne hankalin shi kwance, duk da cewa jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ce aka yi ma wannan karan aiki, amma kuma ana maganin alamun akwai wata hulɗa irin ta ƙud da ƙud da shi da CNSP. Shekara guda da dama daga cikin mutanen da ba su san hawa balantana sabka ba, wasu su ma an kame su an kai su gidan kaso an garkame, wasu an cilasta musu gudun hijira. Al'amarra duk an hance kalar da su cikin ƙasar mu ta Nijar, kasancewar abin da aka yi kwabai da shi cewa da taɓarɓarewar tsaro shi yasa aka yi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum wannan karan aiki ta hanyar yin garkuwa da shi. To yau kwana 365 tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. An yi wani lokaci da muke baƙin cikin rashi da muka yi na jami'an tsaro FDS kinmu guda 57 a tsawon shekaru 2 na jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Yanzu abin ya ƙara taɓarɓarewa, ya ƙara ƙamari. Kai lissahi har yana kwararan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka kusan 1000 da muka yi asarar rayuwarsu Waɗanda suka jikkata da kuma portés disparus a bar mazance. Abin baƙin cikin da ba a taɓa gani cikin ƙasar mu ta Nijar ba tsawon shekara guda, a ce zancen nan da ake, akwai jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke a matsayin hursuna cikin hannuwan 'yan ta'adda. Wannan mai da ƙasa baya da aka yi, sai Allah ya naɗe ƙasa ta yi, al'ummar duniya da ta Nijar ba su mance da karan aikin da aka yi ma wannan ƙasa ba ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fada shugaban ƙasa da aka sani da suna Tchiani. An yi wani lokaci cikin ƙasar mu ta Nijar, take ake mata, ana kiranta da sunan Nijar tsibirin zaman lahiya. Kasancewar al'amarin ta'addanci ya yi ƙamari nan da can cikin ƙasashe maƙwabtan namu. Amma duk da haka, sakamakon hulɗa irin ta ƙud da ƙud da muke da da abokanan ƙauyance waɗanda suke wadata mu da bayanan sirri suna kama mana, to sai ya zamana Nijar ta koma tamkar wata katangar ƙarfe da ba ta shigowa ga 'yan ta'adda. Amma yanzu 'yan ta'adda suna sakata, suna walawa, suna ɓararrashewa cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da ba sabon ba, a ce motoci blindé da kuma motocin mafoker gami da kayan aiki sun shiga hannun 'yan ta'adda. Wannan mugun tarihi ne da ba a taɓa gani ba sai ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fada shugaban ƙasa da aka sani da suna Tchiani. 'Yan Nijar sun fara darawa, suna murmushi, suna ƙarawa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da ya saita ƙasa, ya aza ta bisa hanyar da za ta daina shan hitsarin wari. Zancen hanyoyi ne ake yi nan da can cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Hanya tsakanin Tamaya da Abalak, Tabalak Abalak, hanyar ga da ta daɗe ana zancenta, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum har ya maida mata hankali, wato hanyar da aka san da suna RTA tsakanin Arlit da Agadas, ana shirin aikinta. Hanyoyi ga sunan ko ina, birane da ƙauyuka cikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar mafarki, mutane suna cike da dubun mamaki sakamakon abubuwan da suka gani cikin birane da ƙauyuka da ake kira da suna centrale hybride, wato cibiyoyin samar da wutar lantarki masu aiki da hasken rana. Mun gane su Ingal, mun gane su Tamaya, mun gane su Bilma, mun gane su Dingazi Banda ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sai gashi yanzu abun baƙin ciki, abin juyayi, hankalin illahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar ya koma wajen buhun shinkafa, wanda ko da kuɗinka sai da rabanka. A kaɗan in ba ka aji jikkan na 25 ba, to shinkafa ko kuma ka ganta ga tele ko kuma ka ji ana kiran sunanta. Lakwaloli irin na zamani ana gina su ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Yanzu sai ga mu an shigo mu da wasu kalmomi na yaudara, wai su labusanni zancen ƙasa na ƙasa ne. Ana amsa kuɗi ga salula ga hannun talaka bawan Allah ba tare da ya san me za a yi da kuɗin shi. Mutane tsawon shekara guda suna tagayyara, suna ƙarawa, ana yaudarar talaka bawan Allah ta hanyar kawo mai nesa kusa, a ce mai wai an samu sabon 'yanci, an kori ƙasar Faransa kuma, amma wai sai a komo ga tele ana tuma ana yin tsalle, wai Nijar ta samu bashi wajen FMI, Bankin Duniya mai bayar da lamuni. Wani abin mamaki, yanzu wai an kai inda mutanen ga da aka zo aka ce ma talakawa ba na ƙwarai ne ba, cewa da Turawa. Amma sai gashi ana je koma mutane abinci daga sama da gami da magunguna cikin wasu birane da ƙauyuka cikin ƙasar mu ta Nijar, abin da ake ce ma aide humanitaire. Sannan kuma demokaradiyya ta zama marainiya cikin ƙasar mu ta Nijar, 'yancin faɗa albarkacin baki babu shi. Da ka yi magana sai wasu mutane su zo cikin cagoule su lallaɓo su sace ka, a rasa inda ka yi. Mutanen DGSE ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Colonel Bala Arabi. An raba kanun 'yan Nijar, an sa ƙiyayya tsakaninsu, zage-zage waɗanda ba a taɓa gani ba sai zamaninka ya kai Tchiani. Allah ka yarda ka kuɓutar da Nijar daga cikin hannuwan maƙiyanta waɗanda ka gane su duk ka san su. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.